Meye sunanka?
Sunana Musa Muhammad Kamarawa.
Kai ɗan wani gari ne?
Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
A sunan ofis namu FIB, Special Tactical Squad, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da yi ma abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so a yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi bisa ga tuhumar da ake yi ma?
Ina da bayan da zan yi.
Na fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, kisan ma'aikata da aka yi a wani gari Isa da ake kira Dama, sai da gun trucks, wato motocin yaƙi ta sojoji, da kuma treatment, wato a ba wa 'yan bindiga magani in suka je suka yi ta'asa suka dawo. Kana da bayani?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari, kai Musa Muhammad da aka fi sani da suna Musa Kamarawa, don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, idan muka ɗauka a rubuce, haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Shin ka yarda za ka yi bayani ba bisa ga alkawari ba ko tozarci?
Na yadda.
To, ka yi bayani mu ji.
Sunana Musa Muhammad Kamara, an hina garin Kamara da ke ƙaramar hukumar mulki ta Isa a jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke Isa. Daga nan na wuce zuwa Nagarta College Sokoto. Bayan na kammala, na wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda na karanta digiri na chemistry. Na taso a hannun ƙanin mahaifiyata, tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tun ina ɗan shekara 12. Mahaifina ya kasance ɗan kasuwa, manomi, yana zaune a garin Kamarawa tare da ƙanninsa Alhaji Daudu, Alhaji Abubakar. Mahaifiyata 'yar kasuwa ce, manomiya ce, wata kiyaye ce ga shi tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa da Sardaunan Bafarawa da Hajiya Tumba, Hajiya Tsahara, Hajiya Hasi da Hajiya Safara'u. Na taso a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto tun ina ɗan shekara 12 har zuwa shekara ta 2020, that is shekara 2 da ta wuce da na yi aure na koma gidana. Akwai alaƙa da nake yi da 'yan bindiga kamar Turji, wanda yake ya shahara wurin kai farmaki, sata shanu da kidnapping da kai hare-hare. Turji yana zaune a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, a wani ƙauye da ake ce ma Fakai. Yana zaune tare da yarensa, kwamandojinsa. A wurinsa aƙalla bai rasa yara ba, yana bai rasa yaro wanda suka kai 100. A ɓangaren sana hagu zuwa Zurmi akwai su Ibrahim Sanda, waɗanda kwamandoji ne nashi, akwai su Sani Black. A nan ɓangaren Kagara da ke jihar Sokoto akwai su Ɗan Bakwalo, su Bingil da su Bello Ɗan Buzu da Nagona. Waɗanda duk kwamandoji ne na tare da su a ƙarƙashinsa. Lokacin da akwai kame a kama ni, 'yan sanda sun kama ni da tuhumar an kai hari wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni wanda ake ce Madama, wanda an zarge ni akan rura wutar cewa an kai hari, amma bayan an kai hari na bar gari. Da ni da likita wanda aka fi sani da Abubakar Hashim, wanda yanzu haka 'yan sanda suna neman sa. Abubakar Hashimu, bayan an kama ni, na kira shi a waya ina neman sa. Gaban 'yan sanda na sa handsfree, na ce, "Kana ina?" Ya ce yana bariki. Na ce, "Ka zo, ga na da Gusau, ina so in ganka." Ce ba zai fito ba, sojin da yake hannun shi a bariki ba zai bari ya fito ba. Wannan hari da aka kai garin Dama, Turji ne da yaransa suka kai shi.
Sun kai shi, bayan sun dawo sun tsaya garin Bafarawa sun ci abinci, nan suka wanke ƙahuwansu da jikinsu. Akwai wani ƙanin mahaifiyata da ya zo daga garin Bafarawa, shi ya tabbatar mana cewa su Turji sun kai wannan hari, kuma sun tsaya cikin garin Bafarawa sun ci abinci, sun wanke hannunsu.
A wannan harin mutum nawa aka kashe, ma'aikata nawa?
22.
To, ina ji.
Bayan nan akwai shi kawuna, tsohon gwamnan jihar Sokoto, shekara ta 2019 suka wuce, ya san ina alaƙa da su 'yan bindiga.